Bayan haka, ka kasance mutumin da yake yawan rage tunani. Wannan shine abin da yake representing kenan. Abubuwan da za ka iya fama da su a kashi na bakwai. Abubuwan da suka iya zamto sai a hankali shine tsoron gazawa. Kar ka kasance mai tsoron gazawa a wasu time ɗin. Tsoron za ka iya kaza, za ka iya tafiyar da kaza, anya zan yi kaza, to wannan ka cire shi a ranka. Tsananin son kamala, irin son respect haka. Ga ka da ka sauƙaƙe kai da sauƙin kai, amma kuma kana son ka kasance mutumin da za a ce irin ai kamalalle ne, ai nutsatstse, ko da kan da muka magana da kai na ga hakan. Amma ka sani, ko da mun ga wasu abubuwa, muka tsaya sai mun yi mu'amala da mutum tukunna, mun zurfafa bincike akan mutum tukunna muke fito da wasu ababe. Sai abu na gaba kuma da za mu yi magana a kai shine, abin da za mu yi magana a kai na gaba kenan shine jin kai. Ka gane, saboda rashin nuna motsin rai, motsin zuciya haka. At times kana da feeling, jin abu a rai sosai, ko hakan na yawan kawo maka matsaloli, shi ma sai ka dinga kiyayewa. Sai kuma rashin yarda da kanka wajen gudanar da abubuwa, ko kuma rashin yarda da ƙwarewarka wajen tafiyar da lamurka. Wannan shi ma sai a hankali. Rayuwarka da take magana a gaba ko.